Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin shirye-shiryenmu na tagwayen tashoshin mu, wato Farfajiyar Mata TV da kuma Na Isa TV, inda muke kawo muku shirye-shiryen da suka shafi mata da maza, magungunan gyaran jiki, ƙara ni'ima, maza da mata, duk abin da ya shafe su, irin wannan magungunan na ƙarfin gida, gyaran gida, duka muna kawowa a cikin shirye-shiryen nan namu. Kuma muke kawowa ku za mu faɗi yadda ake haɗawa da kansu, muke faɗa yadda ake haɗa su. Ku je ku siyo ku haɗa da kanku, kuma a kuɗi ƙalilan, kuma ku haɗa su cikin inganci, ku yi amfani da su kuma su ba da fa'ida ba fargabar komai. Sannan kuma muna duba game da abubuwa da suke faruwa a wannan duniya ta Allahu Subhanahu wa ta'ala, domin mu jan hankali ko kuma wani tambihi a kai na abubuwan da suke faruwa, domin a gyara ko kuma a guje wani abu ko kuma a yi wani abu da za a amfana. Sannan muna duba duniya na abubuwan da suke faruwa a Kannywood ne ko kuma a cikin gari, a cikin al'ummar Annabi, duka muna kawo muku. To, za ku ga hoton Sadiq Sani Sadiq. To, abin da yake faruwa shi ne, ga dukkan waɗanda suke bibiyar kafafen sadarwa na shafin yanar gizo, kun san cewa ana ta kai ruwa rana da Sadiq Sani Sadiq akan wannan gwamnati, kamar yadda yake faɗa cewa bai gamsu da tafiyar wannan gwamnatin ba na irin abubuwan da take yi wa 'yan arewa. Su an bar arewa a baya, an kuma za mu ce bayan an bar arewa a baya ma kuma komo wani abubuwa kuma na ci gaba, arewan ce a baya, kamar yadda yake bayani. So a wata hira da aka yi da Sadiq Sani Sadiq, an tambaye shi, an ce wannan abubuwan da yake yi yana yi ne don 'yan arewa? Sai ya ce a'a, a'a, shi ba don arewa yake yi ba, yana wannan abun ne ba don 'yan arewa yake yi ba, yana wannan abun ne don ita kanta arewan gabaki ɗaya. Ya ce domin in dai 'yan arewa ne, waɗansu kamar yadda suke kallon a mutane, ana ganin cewa kamar ma 'yan fim ana ganin su kamar waɗansu ba mutane ba ne ko ba musulmai ba ne ba, a irin kallon da ake musu na waɗansu mutane inda suke kallon su, duk da ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Ya ce shi dan arewan kanta yake yi, ce saboda shi ɗan arewa ne, kuma arewan nan ita ta goye shi, ta raine shi, ta yaye shi, ta yi masa riga, ta yi masa wando. Kamar yadda ya faɗa, ya ce da kafin ya shigo harkar fim shi fa ba kowa ba ne, babu wanda ya san shi, bai wuce bai da gidan zama, bai da motar hawa, bai da, bai da, bai da, duk babu. Ya ce to amma yanzu ya fi ƙarfin gidan hawa, ya fi ƙarfin abinci, ya fi ƙarfin motar hawa, komai yana da shi. Ya ce kuma 'yan arewa da suke kallon sa su suka yi masa komai, da don da ba don 'yan arewan da suke kallon sa ba, suke son sa, har ya ɗaukaka, ya samu ɗaukakar da yake ɗaukaka na wa'yansu garuruwan ma ko wasu ƙasashen ma ba za su san shi ba. Wannan shi yasa yake kishin arewa da kishin abubuwan da ake da rashin ci gaba da ake samu a arewa. Shi yasa ya ce shi baya yin goyon bayan wannan gwamnati ta Tinubu. An tambayi Sadiq Sani Sadiq cewa shin gwamnati za ta iya kiransa game da wa'yansu abubuwa? Ya ce eh, akwai wanda inda aka kira shi, aka kira shi, aka zauna da shi, zai bari. Ya ce ai da zai bari da tuni ya bari, domin akwai wani wanda zai iya cewa ƙusa ne a gwamnati, wanda zai ce daga shugaban ƙasa, in ka cire shugaban ƙasa to zai iya cewa babu wani wanda ya kai shi. Ya ce ya kira shi, shi ma ya zauna da shi, ya masa bayani, ya ce masa me yake son a yi masa, ya ce shi baya son komai, kawai dai yana kishin arewa ne da yadda aka bar arewa a baya, wannan gwamnati ba ta yi da arewa. Ya ce to ka ajiye wannan maganar zai fi. Ya ce shi ba zai ajiye ba, ranka ya daɗe, a yi dai haƙuri, ni zan ci gaba daga inda na tsaya. Ya ce suka yi haka da shi, suka tashi kuma an ci gaba. To, ya ce don haka ba zai bari ba.